Magana ƙara kuma tuni na gaya lauyoyi su janye, tunda babu dalilin yin ƙara. Daman an ƙara ne domin ƙalubalantar ko kuma kotu ta faɗi cewa wannan abin daidai ne, mutum zai iya yi ko ba zai iya ba. To kuma gaskiya na sa a janye. A gaskiya mai girma former governor na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi abin ayaba, tunda an ankarar da shi, an ba shi shawara. Mutane da yawa, ba ni ba, mutane da yawa na samu labarin an same shi, an nuna masa hatsarin kafa wannan Hizba din, kuma ya gane, ya yadda. Haka ya kamata daman babban mutum dattijo ya yi. Mutum kuma ajizi ne, shi ma ajizi ne, daman zai iya kuskure, kuma ya yi kuskure ɗin, kuma an karar da shi ya janye. To alhamdulillah, muna masa godiya, Allah ya saka da alkhairi. Magana ƙara kuma tuni na gaya lauyoyi su janye, tunda babu dalilin yin ƙara. Daman an ƙara ne domin ƙalubalantar ko kuma kotu ta faɗi cewa wannan abin daidai ne, mutum zai iya yi ko ba zai iya ba. To kuma gaskiya na sa a janye.
To ranka daɗe, wasu suna ganin cewar kamar a yanzu tunda gwamnati ta kafa matakai daban-daban, musamman na samar da tsaro a jihar Kano, ana ganin irin waɗannan ƙungiyoyi waɗanda za su dinga taimakawa jami'an tsaro suna da matuƙar amfani a jihar Kano. Kana ganin cewar fasawan gaba ɗaya shine mafi a'ala maimakon a canja taswirar su tashi daga yunkurin da suke na siyasa zuwa wani matakin da zai taimaki jihar Kano, musamman ɓangaren rashin tsaron nan da ake samu?
Kasan yanzu mun shigo kakar zaɓe mai zuwa nan da lokaci kaɗan, nan da watanni, ba ma shekaru ba, za a yi zaɓe. Mu kuma 'yan siyasa ne, mun san da manufar da aka kafa wannan abun. Abin da ya fi dacewa dai kawai a bari, gwamnati ta isa, tunda gwamnati ita za ta iya ɗaukan mutane aiki. Na samu labarin an ce 'yan sanda da suka yi ritaya wanda suke son su koma aiki su dawo. Na samu labarin cewa an ce za a ɗauki 'yan sanda guda 50,000, an ce za a ɗauki sojoji guda ko dubu nawa ne. Wa'annan in aka yi sun isa su, tunda za a yi musu horo na yadda za su yi wannan harkar na harkar tsaro din, kuma za a ba su kayan aiki da bindigogi. To su wayannan su ne muke buƙata su harkar tsaro, gaskiya ba wani ƙungiya ba.
To da ƙarshe, wani fata ko kuma wani kira za ka yi ga 'yan siyasa wajen gujewa duk zuwa da wasu abubuwan da za su iya kawo rashin zaman lafiya, musamman a matakin jihar Kano, a gabar da ake ganin cewar matsalolin tsaron nan suna ta ci gaba da tunkarowa jihar?
Kawai dai mu gane cewa jihar mu ita ce jihar ba wadda da wata jiha da ta fita. A nan ne muke da gata, a nan Allah ya yi mu. Kuma jihar mu din, duk waɗanda suka samu dama suke ko wakiltar mutane ko wayanda suka samu shugabanci na gwamna ko minista, Kano ta musu goma ta arziki. To bai dace ba kuma dan siyasa ko dan wata buƙata kuma ya zama na zo mu fara daba kan mu a ciki. Abin da ya dace, a bar siyasa a gefe, mu wa kanmu karatun ta natsu cewa mu taimaka wa jihar mu, kar maganar bambancin siyasa ya zo ya janyo mu zo mu ruɗa jihar mu. Saboda wayannan mutanen, musamman duk wayanda suka samu dama, har da shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun samu dama, Kano ta yi musu goma ta arziki, sun samu dama, sun samu matsayi da yawa da Kano ta Allah ya sa ta hanyar Kano aka samu, kuma duk wani abu na ci gaba a rayuwa ta jikin Kano da suka samu. To ina ganin ya kamata a ce kuma kar buƙata kuma ta yanzu ta rufe ido, kuma ya zama na cewa ita jihar tamu kuma mu sa ta cikin wani yanayi, bai dace ba.